Kun ga wani abu da ya faru kwanan nan ake ta nuna a duniya, har aka ce mutum sama da biliyan 1 da miliyan 300 sun kalla. Wata mage da ta yi tsarab ta hau kan kafaɗar wani limami yana ba da sallah a ƙasar Algeria. A wannan shekarar ƙasashen Turai sun kashe biliyoyin kuɗi na dola da na sterling pound domin a shirya fina-finai da za su ɓata sunan Musulunci. A nuna mutum ya shigo masallaci, ya yi kabbara, ya yanka mutane, kuma ga gemu, ya kabbara yanka mutum don a ɓata sunan Musulunci. Kun sa ko ta katuwar guguwa tana nan ta taso ta wasu ilmaniyun wanda ma ba su yadda akwai Allah ba. Suna nan suna bin manyan makarantu da jami'o'i da manyan colleges, suna cusa ma yara cewa Allah ma babu shi. Kai kana nan kana rigima a cikin gida, wasu gaba ɗaya ma gaba ɗaya addinin suke so su rushe baki ɗaya. To Allah cikin ikonsa da mage irusa wannan shirin gabaki ɗaya. Da mage a cikin minti ɗaya mage ta rusa duk shirin nan. Duk fim ɗin nan da aka yi da kuɗin nan da aka kashe, mage ta rushe shi a minti ɗaya. Suna addinin Musulunci ba tausayi, ba rahama, ba jin kai, ba zaman lafiya, dukan mata ake, kaza ake yi, kaza ake yi, kaza ake yi. Duk sun ɓata mu a duniya saboda suka mallaki kafin yaɗa labarai. Sai liman yana sallah, duniya tana kallo, sai mage ta zo ɗarab ɗarab ta hau kan hannun liman. Liman ya shafa, ko buɗe idansa bai, wasu ma sun ɗauka makaho ne, idan idansa kawai tadabburi yake a cikin ayoyi. Ya shafa ya ji mage ce. Ya shafa ya ji mage ce, maimakon ya hankaɗe ta ko ya ture ta ko ya bige ta ko ya balda ita, sai ya rungume ta, ya ɗaga ta ta hau kan kafaɗarsa. Malam, sai mage ta wa liman kiss a nan, ta yi masa kiss a nan, sannan ta sauka. Wannan abin gabaki ɗaya sai ya share duk abin da aka shirya wa Musulunci. Yanzu ɗaruruwan mutane da miliyoyi suna ta shiga addinin Musulunci. Suka ce a ce sharri ake wa addinin nan. Ga limami da gemu irin wanda kuke cewa 'yan ta'adda yana ba da sallah. Wasu kuma suka dinga bin ayoyin da limamin yake karanta, wasu ba su taɓa jin Ƙur'ani ba a rayuwarsu, amma saboda wannan CNN sun sa, BBC sun sa, duk kafafen yaɗa labaran nan manya na duniya sun saka wannan abun. Ɗan minti ɗayan nan da mage ta hau kan kafaɗan liman yana, wasu kuma suka dinga bin fassara ayar, ko wai me liman yake faɗa a wannan sauti nasa mai daɗi har ya ja hankalin mage ta zo ta hau kan liman, ta je kan kafaɗan liman, ta saurari karatun liman, ta wa liman kiss, ta sauka. Mage, malam, sai hankalin duniya ga baki ɗaya koma kan mage. Over 1 billion point 3 suka kalli wannan clip ɗin na minti ɗaya da wannan abin da ya faru. Ya canza tunanin duniya, malam. Shi yasa in Allah yana son, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Allah ce sai na nuna musu aya. Walillahi junudus samawati wal ard. Masu yaƙi da Allah, masu yaƙi da Annabi, masu yaƙi da Musulunci, masu yin katun su zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, su zagi Musulunci, Allah duk ya rushe wannan a cikin minti ɗaya. Addinin da kuke cewa bai da tausayi, ga alamar tausayi, ga alamar rahama. Wanda kuke cewa masu addini ba su da mutunci, ba su da tausayi, ga mage ta nuna muku ƙarya ne. Ƙur'anin da kuke cewa ka a saurare shi, mage ta nuna muku ita ma ta ji ta gamsu. To wannan kaɗai shi yasa ka ƙyala Allah. Duk abin da aka shirya Musulunci na makirci, Allah sai ya rushe shi a sakan ɗaya.